Shin me kalaman Kwankwaso ke nufi akan komawar mabiyansa jam'iyyar APC tare da gwamna Abba Kabir Yusuf? Turkashi, muna roƙon ku ku taimaka ku yi share ɗin wannan bidiyo, sannan ku biyo mu har ƙarshen sa domin ku ji bayanan masana dangane da waɗannan kalamai da Kwankwaso ya yi a jiya Talata. Gabanin zaɓen shekara ta 2027, siyasar Kano, jiha mafi yawan al'umma a arewacin Najeriya, na ƙara ɗaukar zafi. Lamarin ya samo asali ne tun bayan da rahotanni ke nuna cewa gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki a matakin tarayya. Lamarin ya damalmala fagen siyasar Kano, inda mabiya suka fada cikin hali na rashin tabbas. Abubuwan sun ci gaba da ɗaukar zafi har zuwa ranar Talata, inda jagoran jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ubangidan siyasar gwamna Abba Kabir Yusuf, ya fitar da sanarwa cewa mabiyansa da ke cikin gwamnatin jihar suna fuskantar matsin ɗaukar matsaya. A wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Kwankwaso ya ce gwamnati ta fito da wani tsari na takurawa ciyamomi da kansiloli da sakatarori da sauran masu riƙe da mukami, da nufin cewa su rubuta sunansu domin nuna wa suke so, Kwankwasiya ko kuma Gandujiya. Kwankwaso ya ƙara da cewa umarnin da ya baiwa 'ya'yan jam'iyyarsa shine su miƙa wuya ga buƙatun gwamnati da nufin sauƙaƙa wa mabiya nauyi, waɗanda a cewarsa suna cikin mawuyacin hali sakamakon matsin lambar da suke fuskanta. Ya ce bayan tuntuɓar juna ta kud da kud, mun amince domin a samu sauƙin tashin hankali da kuma kare lafiyar magoya bayanmu cewa duk wanda aka nema ya sanya hannu akan irin waɗannan takardun ya yi hakan. Kwankwaso ya ƙara da cewa wannan matakin na nufin kawo sauƙi ga waɗanda suka amince da shi a matsayin shugabansu, inda ya bayyana cewa yana da alhakin tabbatar da cewa ba su shiga mawuyacin hali na siyasa ba. To me hakan ke nufi ga siyasar jihar Kano? Tuni dai masana harkokin siyasa a Najeriya suka fara tsokaci kan kalaman na Kwankwaso. Abu na farko da wasunsu suka shaida BBC shine kalaman jagoran na NNPP sun tabbatar da kasancewar baraka da ke tsakanin mabiya jam'iyyar wadda ke mulkin jihar ta Kano. Farfesa Kamilu Sani Fagge na tsangayar nazarin siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano na ganin cewa kalaman na Kwankwaso sun yi nuni da sassaucin ra'ayi daga matsayar da yake da ita a baya na rashin goyon bayan sauya shekar mabiyansa, duk da cewa a ganinsa akwai yiwuwar kalaman ba su kai zuci ba. Ya ce waɗanda suka yi niyyar tafiya za su tafi, amma sanin halinsa da kuma sanin yanayin siyasar Kano, wannan baya nufin zai bi su, kuma hakan baya nufin idan sun tafi din ba za a ga wani abu da zai biyo baya ba. Farfesa Fage ya kara da cewa wani lamari na nuni da cewa gwamna Abba Kabir Yusuf ya fara samun kafar tsayawa da kansa a fagen siyasa, inda akwai yiwuwar zai fara samun goyon bayan shugaban kasa muddin batun sauya shekarsa zuwa jam'iyyar APC ta tabbata. A cewarsa, bisa ga yadda al'amura ke tafiya, zai wuya idan ba a raba gari tsakanin Kwankwaso da gwamna Abba ba. Zai yi wahala a ce yanzu duk wannan abin da ake ciki Kwankwaso ya ce ya bi Abba APC, ganin cewa shine mai gidansa a siyasance. Don haka gaskiya wannan zai iya tabbatar da rabuwarsu, in ji shi. Masanin ya bayyana cewa samun irin wannan lamari ba sabon abu ba ne a fagen siyasar Kano, inda aka samu lamari makamancin wannan a jamhuriya ta biyu da aka yi siyasar santsi da taɓo. Kuma a shekarun bayan nan aka samu wato rashin jituwar siyasa da ta haifar da ɓangarorin Gandujiya da Kwankwasiya. Sai dai kuma jita-jitar sauya shekar gwamna ba a jihar Kano ko jam'iyyar NNPP kaɗai ta tsaya ba. Ana raɗe raɗin cewa wasu manyan 'yan siyasa daga jam'iyyun adawa na son sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Tuni dai wasu gwamnonin Najeriya, wato da suka hada da jihar Enugu da Akwa Ibom da Rivers da Delta da Filato da Taraba, suka yi watsi da tsohuwar jam'iyyar ta PDP zuwa jam'iyyar APC, lamarin da ya sanya wasu nuna fargaba cewa Najeriya ta kama hanyar komawa ƙasa mai jam'iyya ɗaya. To masu sauraron mu, me za ku iya bayyanawa dangane da wannan kalamai da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi dangane da batun cewa magoya bayansa su amince su sa hannu akan wato buƙatar da gwamnati take nema wato daga gare su? Kuna ganin wannan wato a magana da ya faɗi ta je zuci ne, ko kuma akwai wani mataki da zai iya ɗauka daga baya? Muna jiran ra'ayoyinku a ɓangaren comment.